نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 234 a bitar littafin Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari, wato littafin al'imam Bukhari rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 956 zuwa hadisi na 961 insha Allah, daga shafi na 293. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan bayani na biyu akan duka ta magana. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية السعدي عن الأعمش. يا كربو حديث دقى الإمام الأعمش شين سليمان بن مهران عن أبي رزين، شيكم يا كربو حديث دقى أبو رزين عن أبي هريرة. Abu Razin ya karbo hadisin daga Abu Huraira. Abu Razin, akwai sahabi da ake kiransa Abu Razin. Wannan Abu Razin sunansa Mas'ud bin Malikin al-Asadi, wato shafi na 292 ne. Abu Huraira ƙala ya ce, yana cewa Abu Razin, ra'aituhu yadribu jabhatahu, na ga Abu Huraira yana dukar fuskansa biyadihi da hannunsa. Abu Razin Mas'ud bin Malik al-Asadi ya ce ya ga Abu Huraira yana dukar fuskansa da hannunsa. Wato saboda ya samu ɓacin rai. Wa ya kula yana cewa, ya ahlal Iraqi, ya ku mutanen Iraq, ataz'umuna anni akzibu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuna riya cewar ni zan iya ƙarya ga manzon Allah? Abu Hurairah yake gaya wa mutanen Iraq, ya ce ya ku mutanen Iraq, yanzu kuna riya cewar zan iya ƙarya ga manzon Allah? Ayakunu lakumul mahna'u, lada za ta iya zama gare ku, wa alayyal ma'asamu, ni kuma zunubi ya tabbata a kaina. Wato abin da yake nufi, shi yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, mutane su samu lada, shi kuma ya yi ƙarya ga manzon Allah ya samu zunubi ya tafi wuta. Abu Hurairah yake ce musu, ko kuna tunanin haka zai yiwu? Ni in shiryar da ku ga abin da zai samar muku alkhairi, sannan ni kuma in ɗauki abin da zai kai ni ga halaka.
Domin idan yayi wa annabi ƙarya, babu shakka halaka ta tabbata gare shi. Shine yake tambayan su, ayakunu lakumul mahna'u, ashe lada za ta kasance gare ku? Almahna'u a nan ma'anarta asawabu, lada ta kasance gare ku, wa alayyal ma'thamu, ni kuma zunubi ya tabbata a kaina. Sai ya ce, ashhadu la sami'tu Rasulallah, ina shaida cewar lallai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yana cewa, idan qata'a shis'u na'li ahadikum, idan igiyar takalmin ɗayan ku ta tsinke, fala yamshi fi na'lihi al-ukhra, to kada yayi tafiya a ɗaya takalmin nasa, hatta yuslihahu, har sai ya gyara wannan takalmin. Idan igiyar takalmin ɗayan ku ta tsinke, to kada yayi tafiya da takalmi ɗaya, fala yamshi fi na'lihi al-ukhra, kada yayi tafiya da ɗaya takalmin wanda igiyar ta bai tsinke ba, hatta yuslihahu, har sai ya gyara wannan takalmin da igiyar ta tsinke. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, yana babu la yamshi fi na'lin wahida. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya yi ma wannan hadisi, kada ka yi tafiya da takalmi kafa ɗaya. Shi ne hadisi na 5855. An Abi Huraira, yanda ya taho a Sahihul Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, la yamshi ahadukum fi na'lin wahida, kada wani daga cikin ku yayi tafiya a takalmi sawu ɗaya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, li yuhfihima jami'an, lallai ya kwabe su gaba ɗayansu, aw liyun'ilhuma jami'an, ko kuwa ya saka su gaba ɗayansu, amma kada mutum ya tafiya da takalmi sawu ɗaya. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan, hadisin da na Abu Huraira, kuma hadisin yana Sahihu Muslim fi babu idan ta'ala falyabda bil yamin, hadisi na 2097. A Sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yamshi ahadukum, la yamshi maimakon la yamshi yanda ya taho a Sahihul Bukhari, duk ma'anarsu guda. La yamshi ahadukum fi na'lin wahidatin, kada waninku yayi tafiya da takalmi sawu ɗaya. To sannan al-Imam Muslim ya kawo hadisin Jabir bin Abdullah. Baya ga wannan hadisin na Abu Huraira, akwai hadisin Jabir bin Abdullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, manin qata'a shis'u na'lihi, wanda igiyar takalminsa ta tsinke, ko kuma idan qata'a shis'u ahadikum, idan igiyar takalmin ɗayan ku ta tsinke, fala yamshi fi na'lin wahida, to kada yayi tafiya da takalmi kafa ɗaya, hatta yusliha shis'ahu, har sai ya gyara wato wannan igiyar takalmin da ta tsinke. Wala yamshi fi khuffin wahidin, manzon Allah ya ce haka kuma kada mutum ya tafiya da huffi kafa ɗaya, sai dai kai tafiya da huffi sawu biyu, haka nan takalma. Akwai riwayar da ta zo daga Jabir, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an ya'kula ar-rajulu bi shimalihi, manzon Allah ya hana mutum ya ci abinci da hagunsa, kada ka ci abinci da hannun hagu, aw yamshiya fi na'lin wahida, ko kuwa mutum ya yi tafiya da takalmi kafa ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ga hadisin Abu Huraira, ga kuma hadisin Jabir bin Abdullah, dukkan su hadisai ne da suka inganta. Shine al-Imam an-Nawawi yana yake cewa, amma fiqhul ahadis, waɗannan hadisai abin da suke karantar da mu, abin da muke fahimta game da su, salasu masail, abubuwa guda uku ne. Domin akwai riwayoyin da aka samu daga Jabir wanda ya magana game da fara, wato fara sanya kafa ta dama kafin hagu. Shine yake cewa abubuwa guda uku. Na farko, yustahabbul buda'atu bil yumna fi kulli ma kana min babi takrim. Duk abin da zaka yi idan dai mai kyau ne, to ka fara gabatar da dama akan hagu. Yace abu na biyu, yustahabbul buda'atu bil yasar fi kulli ma huwa diddu zalika. Idan abu mara kyau ne, to ka fara da kafar hagu, kamar misali idan zaka shiga makewayi, makewayi waje ne mara kyau, Waje ne mai najasa, saboda haka ka fara shiga da kafar hagu. Sai ce na uku, yukrahu al-mashyu fi na'lin wahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi tafiya da takalmi kafa ɗaya. Wannan ya taho a Sahihul Bukhari, mujallal na 10, shafi na 320. Tana yiwa a gaba mu samu damar gabatar da sharhi mai tsawo akai. Sai babi na gaba, babun idza daraba ar-rajulu, idan mutum ya doki fakhidha akihi, idan mutum ya bugi cinyar dan uwansa, walam yurid bihi su'an, amma bai yi nufin cutarwa gare shi ba. Mutum ya bugi cinyar wani alhali bai yi nufin cutarwa gare shi ba. Kaga hadisin da muka karanta, Abu Hurairah ya bugi fuskarsa, ya bugi fuskarsa saboda me? Saboda ransa ya baci. Wannan yana nuna cewar ba laifi ba ne. Wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisan nan a wuri guda, ya nuna maka cewa dan mutum ya daki jikinsa saboda ransa ya ɓaci, wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. To amma kuma akwai abin da ya zama mara kyau. Wani idan ransa ya ɓaci, idan waya ce a hannunsa sai ya fasa ta. To kaga wannan bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Kuma hatta kamar dukan cinyar wani yana nuna cewar ba laifi ba ne, don haka yasa ya kawo wannan hadisi. Kuma hadisin nan ya gabatar da shi a baya, ya sake maimaita shi ne. حدثنا أبو معمر، أبو معمر شين إسماعيل بن إبراهيم الهذلي، قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد الأنبري قال حدثنا أيوب بن أبي تميمة السختياني. Shi ake cewa Ayyub as-Sakhtiyani, sai a datse sunan nashi, amma asalin sunan Ayyub bin Abi Tamimata as-Sakhtiyani. An Abil Aliyati al-Bara'i. Abul Aliya, saboda Abul Aliyan suna da yawa, shi yasa ya kawo kalmar albara'u don ya bambanta maka. Shi wannan sunansa Ziyadu bin Fairuz al-Basri. Ziyadu bin Fairuz al-Basri, mutumin Basra. Yana ba da labari, mun karanta hadisin a baya. Kala ya ce marrabi Abdullah bin Samiti al-Ghifari. Abdullah bin Samiti al-Ghifari ya zo wuce ni. Fa alqaitu lahu kursiyan, sai na jefa masa kujera, wato yana nufin sai ya ajiye mar kujera. Fajalasa, sai ya zauna. Fa qultu lahu, sai na ce masa, inna Ubaidallah bin Ziyad amirul Iraq, gwamnan Iraq sunan shi Ubaidullah bin Ziyad. Mun yi magana a kansa cewa shine wanda ya kashe Al-Husaini jikan manzon Allah. To yana bashi labari, ya ce wannan gwamnan qad aqara salata, ya jinkirta sallah, fama ta'mur, wani umarni zaka mana a nan? Wato Abdullah bin Samit ya zo wuce Abul Aliyati Al-Bara'u Ziyad bin Fairuz Al-Basri. Shi Abdullah bin Samit tabi'i ne, saboda haka ya zo wucewa sai shi wannan malamin yake gaya mara, yana ba shi labari, ya ce gwamnanmu ya jinkirta sallah, me za ka ce mana? Da ya faɗi haka, fa daraba fakhidhi, sai ya bugi cinyata. Shi Abdullah bin Samit wannan tabi'i din, sai ya bugi cinyata darbatan, bugun da ya min, yana cewa ahsabuhu, shi wanda ya rawaito hadisin ya ce ina tsammanin kala ya ce hatta athara fiha, har sai da bugun ya bar alama a cinyata. Kaga bugun ba na wasa ba, ya buge shi sai da bugun ya bar alama a cinyar. Sun makala sai ya ce sa'altu aba zarrin kama sa'altani, na tambayi Abu Zarril Gifari kamar yadda kai ma ka tambaye ni. Shi Abu Zarril Gifari ko sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Samiti al-Ghifari ya bugi cinyar Abul Aliyati al-Bara'u kafin ya bashi amsa. Sai ya ce to ni ma na tambayi Abu Zarri al-Ghifari kamar yadda ka tambaye ni. Da na tambayi Abu Zarri al-Ghifari fa daraba fakhidhi, sai ya bugi cinyata kama darabtu fakhidhaka, kamar yadda na bugi cinyarka. Saboda haka kaga kenan sunna ta tabbata. Wato yanda Abu Zarri ya buge shi, shi ma haka ya buge shi kafin ya bashi amsa. Dan ya nuna masa baya ga cewar amsar da zan baka, sannan ga wata sunna kuma da baka ma sani ba.
Bugun cinyar mutum lokacin da ake magana ba laifi ba ne. Shi yasa ya ƙara da bugu. In ba da haka ban ya bashi amsa da baki ma ta isa. Yace na tambayi Abu Zarri kamar yadda ka tambaye ni, sai da ki cinyata kama darabtu fakhidhaka, kamar yadda na bugi cinyarka. Fa qala, sai ya ce min salli salata li waqtiha. Idan lokacin sallah yayi kayi, yana nufin kai sallar kai kadai. Da zarar lokacin sallah yayi kai sallah. Fa in adrakta ma'ahum fa salli. Idan ka riski za su yi sallah, su liman kenan idan ya jinkirta, domin a wancan lokaci shugabanni su suke ba da sallah. Shugaba shine limami. Idan ka taras da cewa za su yi sallah, fa salli, sai ka yi sallan tare da su. Wala taqul, kada ka ce qad sallaitu, na riga na yi sallah, fala usalli, don haka ba zan sake sallah ba. Wannan hadisin ya gabata, shine hadisin 954. To wannan ma yana nuna mana cewa dukan jikin wani lokacin da za ka yi magana, in dai ba ka yi nufin cutarwa ba ne. Wannan dalilin ya sa al-Imam Bukhari ya togiya a gurin, ya ce walam yurid bihi su'an. Amma idan ka yi nufin ka cutar da mutum ne kada ke shi a lokacin da kake magana, to wannan bai dace da ainihin abin da hadisan da suke karantar da mu ba. Wannan al'ada su ce, kuma sukan daki cinyar mutum ko a daki jikinsa ba da nufin cutarwa gare shi ba. Ba a yi niyyar hakan ba, duk da cewar yana iya samun cutarwa. Shi yasa shi wannan yake cewa a lokacin da Abdullahi bin Samit al-Ghifari ya daki cinyarsa har sai da bugun ya samar da wata alama, kaga bugun mai tsanani ne, amma dai bai yi nufin ya cutar da shi ba, saboda haka babu damuwa. Don haka yasa ya gaya mar nan take, ya ce masa yadda na daki cinyar ka haka Abu Zar al-Ghifari ya bugi cinyata. حدثنا أبو اليمان. أبو اليمان شين الحكم بن نافع البهراني قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة الأموي عن الزهري. يا كربو حديث daga الإمام الزهري شين محمد بن مسلم ابن شهاب القرشي. عن سالم بن عبد الله، shi kuma ya karbo hadisin daga yaron Abdullah bin Umar shine Salim. Salim bin Abdullah yake ba da labarin hadisin nan, ya ce anna Abdullah bin Umar akhbarahu. Abdullah bin Umar ya bashi labari. Abdullah bin Umar ya gaya ma ɗansa shine Salim, yana bashi labari anna Umar Ibn al-Khattab, baban shi Abdullah bin Umar shine Sayyiduna Umar, Allah ya kara musu yarda. Abdullah bin Umar sahabi ne, baban shi Umar bin al-Khattab sahabi ne. To sai ya zama yaron yakan ruwaito hadisi daga baban shi, duk da cewa dukkan su sahabbai ne, saboda akan samu wani abu ya auku a lokacin da yaron baya nan. To baban yake ba shi labari shine Sayyidina Umar, yana cewa anna Abdullah bin Umar akhbarahu anna Umar Ibn al-Khattab intalaqa ma'a Rasulillah. Sayyiduna Umar da shi da manzon Allah sun tafi fi rahatin, a cikin wata jama'a. Kalma ta ar-rahatu ma duna al-ashara min ar-rijali, mutanen da ba su wuce ba su kai 10 ba. Idan mutane ba su kai 10 ba, su ake cewa ar-rahatu. Wato akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, yana tare da wasu sahabbansa ba su kai 10 ba, min ashabihi qibala Ibn Sayyadin, sun doshi inda Ibn Sayyadin yake, hatta wajaduhu, har dai suka samu shi Ibn Sayyad yal'abu ma'al gilman, yana wasa tare da yara, fi utumi Bani Magala, a cikin bene. Sun same shi a benen Banu Magala. Banu Magala, kamar inda al-Imam Nawawi ya kawo bayaninsa a cikin Sharh Sahihi Muslim, ina juz'i na 18 shafi na 53, sunan unguwa ce a zamanin manzon Allah. Sunan unguwa ce ake kira unguwar Banu Magala. Yace kullu ma kana ala yaminika idza waqafta akhir al-balat mustaqbila masjid Rasulillah. Idan kana fuskantar masallacin manzon Allah, damanka gaba ɗaya ake kiransa unguwar Banu Magala a wancan zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita shi da wasu sahabbansa suna neman wani yaro.
Wannan yaron ana kiransa Ibn Sayyad. Da shi da wasu sahabbai da ba su wuce mutum 10 ba. Abdullahi bin Umar ya ce sun samu yaron yana wasa tare da wasu yara a wasu wani bene wanda ke unguwar Banu Magala. Shi wannan yaro da ake kiransa Ibn Sayyadin ba Yahudi ne, min Yahudil Madina, yana cikin Yahudawar Madina. To akwai labarin da ake nuna cewar huwa dakhilun alaihim, huwa dakhilun fihim. Nan ma babu tabbacin cewa ba Yahude ne, amma dai yana tare da su. Ana ce masa Abdullahi bin Sayyadin, Abdullahi bin Sayyad. Zaka ga yanda sunayensa suke zuwa, yanda sunansa yakan zo a cikin hadisi, za a ce masa Abdullahi bin Sayyad, ana ce masa Ibn Sa'idin, akan ce masa Safu, akan ce masa Siyafu. Waɗannan sunaye duka sun zo cikin hadisin manzon Allah. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya dawo garin Madina, shi wannan yaron kana sagiran, ya kasance ɗan ƙarami, ya nuna cewar an haife shi tun kafin manzon Allah ya dawo garin Madina. Wannan ya taho a cikin littafai daban-daban, kamar misali a cikin Fathul Bari mujallal na 3 shafin 220, yana mujallad na 6 shafin 164, da kuma Umdatul Qari a mujallad na 8 shafin 170, da kuma mujallad na 14 shafi na 278. Haka nan littafin Ibn Kasir na tarihi An-Nihayatu fil Fitan wal Malahim, wanda ya rubuta kai game da ya ɗauki alhatta bayanin alamomin tashin kiyama, yana mujallar na farko shafi na 128, da Sharhu Sahih Muslim juz'i na 18 shafi na 46. Haka nan Aunul Ma'bud, littafin Aunul Ma'bud sharhin Sunan Abi Dawud, a mujallar na 11 shafi na 478. Abinda malamai suke cewa, kana haluhu fi sigarihi halal kuhani, yaro ne ƙarami amma yana da hali irin na bokaye, yana da wasu abubuwan ban mamaki, yakan faɗi magana sai abin ya tabbata. Wannan abin sai ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsammanin wannan yaron shine ad-Dajjal. Wannan ya taho ta hadisin Jabir. Jabir yana cewa inna imra'atan min al-yahudi bil Madina waladat gulaman mamsuhatun aynuhu. Da yake Jabir shi ma mutumin Madina ne, yana ba da labarin ita wannan mata mahaifiyar yaron tana cikin Yahudawa, ta haifi yaro idonsa ɗaya a shafe, to sannan tali'atun nabuhu, haƙorinsa, fiƙar haƙorinsa sun fito waje kamar fiƙar haƙori irin na dabba. To ya kasance shi wannan yaro an haife shi da kaciyarsa, an haife shi cibiyansa a yanke, wato yana da abubuwan mamaki. Wannan tun kafin manzon Allah ya hijira ya dawo garin Madina. Lokacin da manzon Allah ya taho Madina, sai ya taras da yaron yana faɗin maganganu kuma suna tabbata, ya faɗi abu sai abin ya auku. Fa ashfaqa Rasulullahi an yakuna ad-Dajjal. Jabir ya ce saboda haka sai manzon Allah yana fargaba kada fa wannan yaro ya kasance shine ad-Dajjal. Hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad, hadisin Jabir bin Abdullah. Kuma al-Imam al-Haythami ya ce hadisin yana da kyau a littafin Majma'uz Zawaid. Haka nan an samu riwayar Ummu Salama, matar manzon Allah, ita ma ta ba da labari tana cewa waladatu ummuhu masruran maktuna. Babu shakka mahaifiyar yaron ta haife shi cibiyarsa a yanke, kuma an haife shi da kaciya. To wannan yaro Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoron kada fa shine ad-Dajjal. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da ikon ya kira Allah ya ce ba ni labari, Allah ya hana shi. Idan Allah yana son ya saukar da hukunci zai saukar a lokacin da ya zaba. Saboda haka idan ba a saukar da hukunci ba, shi Annabi ba shi da ikon ya gaggauta saukarwa, ba shi da ikon ya nemi bayani sai idan Allah ya yi nufin ya saukar da bayani. Saboda haka Annabi yana tsoro tunda ya tabbatar da al'amarin Dajjal, babu shakka akwai Dajjal. Amma abin da Annabi bai sani ba, shin ad-Dajjal din zai taho yana da rai koko a bayansa ne a wannan lokaci, a farkon al'amari.
Manzon Allah bai sani ba shin ad-Dajjal zai fito yana nan da rai shi manzon Allah, ko kuwa sai bayan rasuwar manzon Allah kafin ad-Dajjal zai fito. To saboda haka sai manzon Allah ya ɗebi waɗansu sahabbai aka tafi unguwar wannan yaron. Mu ci gaba da karatu. Ya ce wa qad qaraba Ibnu Sayyad yawma idhin al-huluma. A wannan rana lokacin da manzon Allah ya tafi unguwarsu, yaron ya kusa balaga. Qad qaraba Ibnu Sayyad yawma idhin al-huluma. Ibnu Sayyad a wannan ranan ya kusa balaga, kaga kenan bai ma riga ya balaga ba, ina yaro ƙarami. Falam yash'ur, bai ankara ba, shi yaron bai ankara ba. Hatta daraba an-nabiyyu dhahrahu bi yadihi, sai ga manzon Allah ya daki bayansa da hannun shi. Wannan shine abin da al-Imam Bukhari yake so ya kafa mana hujja da shi. Kaga manzon Allah ya daki Ibn Sayyad ba dan horo gare shi ba, ya daka ne saboda tsari irin na magana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen shi saboda ya mar bazata ba da sanin shi ba. Don haka yasa yaron bai ankara ba sai ji manzon Allah ya bugi bayansa da hannun shi. A wannan riwayar kenan. Sun makala, sannan sai Annabi da lokacin da yaron ya juyo, sai manzon Allah ya ce masa, atashhadu anni rasulullah? Shin ka da cewar ni manzon Allah ne? Annabi ya tambaye shi. Fa nadara ilai, sai yaron ya dubi manzon Allah. Da ya kalle shi, fa kala, sai ya ce, ashhadu annaka rasulul ummiyin. Ni na shaida cewar kai manzo ne na ummiyawa. Alqadi Iyad yana cewa yuridu bihim al-arab, wato yana nufin na shaida cewar kai manzo ne na Larabawa, domin wannan ita ce inkiyar da ake kira Larabawa al-ummiyun, li'anna aksarahum kanu la yaktubuna wa la yaqra'un. Saboda akasarin Larabawa ba su karatu ba su rubutu. Waɗanda ba su karatu ba su rubutu su ake nufi da al'ummiyun, kamar yadda Allah ya dinga kiransu a cikin Alkur'ani. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Idan aka ce al'ummiyun ana nufin waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, ba dukkansu ba ne, aksaruhum, kamar yadda Alƙadi Iyadu ya faɗa. Wannan dalilin yasa ake kiransu al'ummiyun. To sai shi yaron da yake yana cikin Yahudawa sai ya ce masa, ina shaida cewar kai manzo ne na Larabawa, kaga banda su kenan. To yana faɗin haka, qala Ibnu Sayyad, sai yaron ya ce, fatashhadu anni rasulullah? To ni ma ka shaida cewa manzon Allah ne? Abinda Abdullahi bin Umar yake nuna mana a cikin wannan labari, yaro ne bai kai balaga ba, amma ka ji irin maganarsa. Magana ce ta babban mutum, magana ce ta mai hankali. Ya ce wa manzon Allah, sai da ya ba mu Annabi amsa, ya ce masa, na shaida cewar kai manzo ne na Larabawa. Sai ce, to ni kuma ka shaida cewar manzon Allah ne? To kaga abin da Annabi yake tsoro da zai tabbata. Idan manzon Allah, idan yaro zai faɗi wannan, kaga kenan ya tabbata Dajjal. Farassahu nabiyyu, wannan kalma guda kenan ta nan a wannan riwaya da ya taho. Farassahu nabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake shi, shine rassahu. Alma'ana tarakahu wa qata'a su'alahu, yanda masu sharhin wannan hadisin suka tabbatar, kamar al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi ya ce ma'anar rassahu nabiyyu, Annabi sai ya bashi, yana nuna cewa da Annabi ya riƙe jikinsa, da ya faɗi wannan kalma sai Annabi ya sake shi, saboda shi kansa manzon Allah wannan magana ta yaron ta bashi mamaki, shi yasa sai ya sake shi. Taraka su'alahu, kuma daga nan sai manzon Allah ya daina tambayarsa. Wannan hadisin ya zo a Sahih Bukhari, yana Kitabul Adab. Amma yanda hadisin ya zo a Sahih Bukhari, maimakon farassahu aka ce farafabahu, farafabahu. Kaga kenan ya tabbatar da ma'anarsa, Annabi sai ya sake shi, shine rafabahu. Da Annabi ya riƙe shi sai ya sake shi. Wannan kalma ita ke fassara wancan. Sun maƙala, a lokacin nan sai manzon Allah ya bashi amsa shi ma. Manzon Allah sai ya ce, amantu billahi wa bi rasulihi, na yi imani da Allah kuma na yi imani da manzon Allah. Kaga manzon Allah bai ce na yi imani da kai ba, na yi imani da Allah kuma na yi imani da manzonsa.
Sun maƙala li Ibn Sayyad, sai manzon Allah ya ce ma Ibn Sayyad, ma za tara, me kake gani, me kake iya gani? Faƙala Ibn Sayyad, sai Ibn Sayyad ya ce, ya atini sadiqun wa kazibun, labarin gaskiya yakan zo min kuma labarin ƙarya ma yakan zo min. Yaron ya faɗi gaskiya, yakan samu labari na gaskiya kuma yakan samu labari na ƙarya. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, khullita alaikal amru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, khullita alaikal amru, wato an cakuɗa maka al'amari. Idan labarin gaskiya zai zo maka, labarin ƙarya zai zo maka, kaga an cakuɗar masa al'amari, don haka al'amarinsa ba gaskiya ba ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, inni khabba'tu laka khabi'a, ni na ɓoye maka wani abin ɓoyewa, ina son ka gaya min me na ɓoye maka. Kala sai ya ce, huwa dukhu, sai ya ce abin da ka ɓoye min shine addukhu. Da ya ce addukhu, sai manzon Allah ya ce ihsa, wato yana nufin ahir, ya isa. Manzon Allah ya ce falam ta'du qadaraka, ba za ka ƙetare iyakarka ba. Manzon Allah yana cewa ba za ka ƙetare iyakarka ba, tunda kai ba manzo ne na Allah ba, saboda haka ba za ka san gaskiya ba. Qala Umar, nan Sayyidina Umar sai ya ce, ya Rasulullah, ata'azanu li fihi an adriba unuqahu, ko kamin izini game da yaron nan in filla kansa a yanzu yanzu, in ji Sayyidina Umar. Saboda Sayyidina Umar duk ya kufula irin rashin kunyan yaron ya kai makura. Fa qala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in yaku huwa, in yaron ya zama shi din ne, wato manzo Allah yana nufin in wannan yaro ya zama shi din ne ad-dajjal, la tusallatu alaihi, ba za ka samu iko a kansa ba, kai ba za ka iya komi da shi ba, in ji manzon Allah. Wato annabi yana ce masa na Umar a lokacin da ya nemi izini ya filla kan yaron, manzon Allah ya ce masa idan wannan yaro ya zama shi din ne ad-dajjal, la tusallatu alaihi, ba za ka samu iko a kai ba, wato ba za a baka iko a kansa ba. Wa in lam yaku huwa, idan kuwa ba shi ba ne, idan yaron nan ya zama ba shi ne ad-dajjal ba, fala khaira laka fi qatlihi, to babu alkhairi gare ka ta wajen kisansa, ka kashe wanda ba shine muka zo ne tabbatarwa ba. Qala Salim, shi yaron Abdullah bin Umar da ya ruwaito hadisin, ya ci gaba da cewa, fa sami'tu Abdullah bin Umar, sai na ji Abdullah bin Umar, yana nufin babansa, ya kulu yana cewa, in talaka ba'da zalika an-nabiyyu, kaga bayan wancan tafiya da manzon Allah ya tare da sahabbai, wannan tafiyar bata isa ba, sai da manzon Allah ya sake tafiya, huwa da shi wa Ubay bin Ka'ab, da kuma Ubay bin Ka'ab al-Ansari. Har yanzu dai yauman, a wata rana suka sake tafiya ila an-naql allati fiha Ibn Sayyad. Sun tafi ainihi yanzu kam gidan da Abdullah bin Sayyad yake, sun tafi inda gidansa yake. Saboda haka sun shiga itatuwan dabino, ya nuna cewa gidan yana bayan gari, yana unguwar Yahudawa. Hatta idza dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, tafiqan nabiyyu, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa. Idan aka ce tafiqa ana nufin bada'a yattaqi bi juzu'in nakhli, manzon Allah sai yana kare kansa da ainihin itatuwan dabino. Wato manzon Allah sai yana ɓuya da suka shiga unguwar da wannan yaron yake, sai manzon Allah yana ɓuya a bayan itatuwan dabino. Yattaqi bi juzu'in nakhli, yana ɓuya da itatuwan dabino. Idan aka ce juzu'i ana nufin ainihin tushen dabino. Tushen dabino ya zama zaka samu yana da girma, manzon Allah sai ya rabe. Shi annabi yana so ya sake bazata kwatsam ga wannan yaro, amma a wannan karo annabi yana so ya ji me yaron yake faɗa, irin magana da yake faɗa, ta nan manzon Allah zai gane boka ne ko shine ad-dajjal. Wa huwa yasma'u min Ibn Sayyad shay'an, wato abin da annabi yake ƙoƙari shine ya ji wani abu daga wajen Abdullahi bin Sayyad, wannan yaron yana so ya ji wani abu, qabla an yarahu, kafin yaron ya gan shi, kafin yaron ya ga annabi, shi manzon Allah yana son ya ji wata kalma da yaron yake furtawa. Wa Ibnu Sayyad muttaji'un, kuma Ibnu Sayyad yana kwance ala firashihi akan shimfidarsa, fi qatifatin lahu, yana da wani bargo ya rufe kansa, yana da mayafi da ya rufe kansa, shine alqatifa. Fiha zamzama, ya kasance wato a ciki yana kunkuni, yana kwance ya rufu da bargo, yana furta wasu kalmomi, ya gwada cewa yana kamar yana magana da aljani a cikin wannan kwanciyar nashi, shine zamzama, wato alkalamu alladhi la yufham, shine az-zamzama, magana da ba a iya fahimtar ta. Yana faɗin maganganu wanda kai in kana wurin ba za ka san me yake faɗa ba. Kaga wannan halin boka yake. Boka yana iya sambatu kana ma zaune, ya ringa faɗin maganganu ka ɗauka surkulle ne, kuma surkullen ne. Ya ce fara'at ummu ibn Sayyadin annabiya, sai uwar wannan yaron ta ga annabi. Shi manzon Allah yana ɓuya, kaga ya bar sahabbansa kenan a baya, yake ya tafi tare da Ubay bin Ka'ab. Manzon Allah sai ya zama yana so yayi sauri ya iso inda Ibn Sayyadin yake kwance, ya ji irin kalmar da yake faɗa. To sai uwar yaron sai ta ga manzon Allah, wa huwa yattaqi bi juzu'in naqli, a lokacin da annabi yake kare kansa da tushen itatuwar dabino. Qalat faqalat li ibn Sayyadin, sai mahaifiyar ta ce ma Ibn Sayyad, ai Safu, kaga wannan sunan shi kenan, ɗaya daga cikin sunayen da muka ƙirga, ta kira shi Safu. Shi yasa al-Imam Bukhari sai ya ce wa huwa ismuhu, sunansa kenan Safu. Amma kaga hadisin yadda muke karantawa Ibn Sayyad ana danganta shi ga babansa. Safu ɗin kalmar ta Yahudawa ce, amma akan kira shi Abdullahi bin Sayyad. Sai ta ce haza Muhammadun, ga Muhammadu nan. Uwar sai ta faɗa, kaga uwar ta san abin da annabi ya zo yake neman ya ji, saboda haka sai ta fallashi zuwan manzon Allah. Fatanaha Ibnu Sayyadin, sai Ibnu Sayyadin ya daina, shi da tanaha, sai daina wannan sambatun da yake. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce law tarakathu la bayyana, da ta bar shi da al'amarinsa ya bayyana gare mu, amma bata bar shi ba, sai ta faɗa, saboda haka sai ya daina abin da wannan kalmomin da yake faɗa, sai ya daina. Qala Salim, Salim ya ce qala Abdul, ya ce qala Salim, wato kafin nan shi wannan hadisin ya taho ta riwayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban. Hadisin nan ya taho ta riwayoyi daban-daban, don haka ba wai mutum guda ya ba da labarinsa ba. Kaga wannan hadisin da muke karantawa riwayar Abdullah bin Umar ce. To akwai hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. A hadisin Jabir, Jabir ya ce fa wajadahu tahta qatifatin yuhamhimu. Manzon Allah ya samu Ibn Sayyad yana ya ruhu da bargo, yuhamhimu, wato yana gunaguni, yana kunkuni, yana faɗin wasu kalmomi a ciki, tardidu sauti, yana maimaita wasu kalmomi. Fa'azanathu ummuhu, sai mahaifiyar ta sanar da shi. Wannan hadisin Jabir kenan. Faqala, sai ta ce ya Abdullah, haza Abul Qasim. A wannan riwayar kenan, hadisin Jabir, ta ce ya Abdullah, amma a nan kaga sai Abdullah bin Umar ya ce ta ce masa ai Safu, ta kira shi da asalin sunansa, ta ce masa haza Abul Qasim, ga baban Alqasim ya zo. Fa kharaja min alqatifa, daidai wannan lokaci sai yaron ya fito daga wannan mayafin. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce malaha qatalaha Allah, Allah wadaran wannan mata. Wannan hadisin Jabir kenan, ce me yasa me ta, me yasa ta yi haka? Allah ya wadaranta. Law tarakathu la bayyana. Amma a nan sai annabi Abdullah bin Umar ya kawo ainihin kalmar ƙarshe, law tarakathu la bayyana. Amma hadisin Jabir, manzon Allah ya la'ance ta, ya la'anci mahaifiyar wannan yaron.
Shine Jabir ya ce thumma kharaja wa tarakahu, sai manzon Allah ya fita daga wannan gidan ya bar yaron. Jabir ya ce summa ata marratan ukhra, ya sake dawowa a wani karo shi manzon Allah. Fa wajadahu fi nakhlin lahu yuhamhim, ya same shi a wani gida, a wannan gidan wanda yake cikin itatuwan dabino. Yaron yana nan yana sambatu, yana wannan faɗin kalmomi. Fa'azanatu ummuhu, har yanzu dai uwar sai ta sanar da yaron. Fa qala, sai ta ce ya Abdullah, hadha Abul Qasim qad jaa, ga baban Alqasim ya zo. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ma laha qatalaha Allah, me ya same ta? Allah wadaranta. Law tarakathu la bayyana, da ta bar yaron nan da al'amarinsa ya bayyana. Kaga an samu karo biyu kenan. Jabir ya ce wa kana Rasulullahi yatma'u an yasma'a min kalamihi shay'an. Wannan ya taho ta hadisin Abdullah bin Umar da muka karanta. Manzon Allah yana kwaɗayi, shine yatma'u an yasma'a min kalamihi shay'an, yana kwaɗayin ya ji wata kalma, ya ji wani abu daga cikin maganganunsa. Fa ya'lamu huwa am la, inji Jabir. Kaga idan annabi ya ji wata kalma daga bakin wannan yaron, annabi zai sani shi yaron nan shine ad-dajjal ko kuma ba shi ba ne. Fa qala, lokacin da annabi ya iso ga yaron sai ya ce yabna sa'idi, yabna sa'idi. Kaga yanda annabi ya kira shi, saboda haka ana kiransa as-sa'idu, Ibnu sa'idi, ko a ce masa Ibnu sayyadin. Manzo Allah ya ce Ibnu sa'idi, ma tara, me kake gani? Qala, sai ya ce ara haqqan wa ara batila, ina ganin gaskiya kuma ina ganin ƙarya. Wa ara arshan alal ma'i, kuma ina ganin ƙaragar mulki amma akan ruwa, akan teku. Ina ganin ƙaragar mulki, wata ƙaraga na mulki, amma wannan ƙaragar mulki din a cikin ruwa, akan teku. Sun makaraja, sai manzon Allah ya fita, wata rakahu, ya bashi. Sun maja a fi salisa, manzon Allah ya sake dawowa karo na uku, amir rabi'a, ko karo na huɗu. Kaga kenan ba lokaci guda ba ne. Wa ma'ahu Abu Bakr wa Umar fi nafarin min al-muhajirin wal ansar. A wannan lokaci manzon Allah ya taho, a tare da shi akwai Sayyidina Abubakar da Umar, akwai jama'a da suka ƙunshi al-muhajirun da kuma al-ansar. Sai Jabir ya ce wa ana ma'ahu, ni ma ina tare da manzon Allah. So Jabir kaga ga nauni, Jabir ga nauni, amma hadisin da muke karantawa hadisin Abdullah bin Umar yana ba da labarin Sayyidina Umar, saboda haka ba lalle ba ne yana tare da su. Kala ya ce fa badara Rasulullahi baina aidihi, a lokacin da aka tafi wannan unguwa sai manzon Allah ya riga su, sai ya sauri ya sha gaban su, ya sha gaban sahabbai. Asali idan ana tafiya shi manzon Allah a baya yake, su suna gaba. Amma da aka taho unguwar sai manzon Allah ya hanzarta sai ya sha gaban su, yana son ya fara zuwa. Waraja an yusmi'ahum min kalamihi shay'an, yana fatan dai ya ji wani abu daga cikin maganganun wannan yaro. Me yake nuna maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da al'amarin wannan yaro, don haka yasa ya tafi unguwar ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ta bayanin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah ya yi ta tafiya saboda me? Saboda ya gano gaskiyan al'amarin wannan yaro. Domin haka yasa malaman sunna suke ganin ba laifi ba ne idan an leƙa asirin mutumin da ake fargaban barazana ce rayuwarsa ga al'ummar musulmai. In ka lura da abin da manzon Allah ya ai leƙen asiri ne. Manzon Allah baya son wani ya sani, shi kansa yaron ba a son ya san annabi ya taho. Ana so a ji kalmar da yaron yake faɗa. Ashe kaga annabi yana ƙoƙarin ya san gaskiyan wani abu da ake ganin barazana ce ga al'ummar shi. So idan ya zama akwai mutumin da ake tsoron rayuwarsa tana zama barazana ga al'ummar musulmai, dan an yi ƙoƙarin leƙen asirinsa ba laifi ba ne, ya dace da abin da manzon Allah ya aikata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jabir yake ba mu labarin hadisin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam unguwar da Abdullah bin Sa'id yake.
Jabir ya ce a lokacin da aka yi wannan tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Sayyiduna Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda. Fi nafarin min al-muhajirin wal ansar, akwai jama'ar waɗanda suka yi hijira, al-muhajirun, sannan akwai jama'ar al-ansar. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha gaban waɗannan sahabbai, waraja an yusmi'ahum min kalamihi shay'an, nan ba fasabaqathu ummuhu ilai, mahaifiyar ta hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi sauri ta iso ga wannan yaron, ta ce masa, ya Abdullah, hada Abul Qasim, ga baban Alqasim ya zo. Wato duk sa'ilin da manzon Allah yake tafiya, mahaifiyar yaron ita ke fallasa. Sai manzon Allah ya ce, malaha qatalaha Allah, ne ya same ta? Allah ya wadaranta. Law tarakathu la bayyana, da ta bar yaron nan da al'amarinsa ya bayyana. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yabna sa'idin, ma tara, ya kai ɗan as-sa'idu, mai kake iya gani? Sai ya ce, ara haqqan wa batilan, ina ganin gaskiya kuma ina ganin ƙarya. Wa ara aishan alal ma'i, kuma ina ganin wato karagar mulki amma akan ruwa. Sai na Umar sai ya ce, i'idhan li ya Rasulullahi fa aqtulahu, ya Rasulullahi, kai min izini in kashe yaron nan. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, in yakun huwa, in ya kasance wannan yaron shine ad-dajjal, falasta sahibahu, ba kai ne mai iya faɗa da shi ba. Manzon Allah ya ce, inna ma sahibuhu Isa ibn Maryama. To kaga a wannan karo Allah ya sanar da manzon Allah waye wanda zai iya kisan ad-dajjal, shine Annabi Isa bin Maryam. Anzon Allah ya sani, amma abin da Annabi bai tabbatar ba, ad-dajjal zai bayyana Annabi yana da rai, mai iya kisan shi Annabi Isa bin Maryam. Sai ya ce, wa illa yakun huwa. Manzon Allah ya ce, idan ko yaron nan ba shine ad-dajjalu ba, falaysa laka an taqtula rajulan min ahli al-ahdi, ai ba daidai ba ne ka kashe mutum daga cikin kafirai da aka yi alkawarin za a zauna lafiya da su. Kaga ya nuna a farkon hijiran manzon Allah ne, domin a lokacin da Annabi ya taho Madina ya yi alkawarin zaman lafiya da mutanen Madina da Yahudawa da duk kabilun wurin, an rubuta alkawari, yarjejeniya. To idan Annabi ya kashe wani daga cikinsu, kaga an kashe wani daga cikin jama'an da an yi alkawari za a zauna lafiya da su, don haka zai zama laifi. Jabir ya ce, da wani hadisin Jabir ne, Jabir ya ce, falam yazal Rasulullah, manzon Allah bai gushe ba, mushfiqan, yana fargaba, annahu Dajjal, cewa yaron nan shine ad-dajjal. Manzon Allah bai gushe ba yana fargaba. To hadisin Jabir, kamar da muka ce, na Musnadul Imami Ahmad, kuma akwai littafi musamman da aka rubuta, Akhbarud Dajjal, littafin Abdul Gani bin Abdul Wahidi Al-Maqdisi, wanda ya rasu a hijira ta 600. Hadisin nan ya inganta, yana takriju Mishkatul Masabih, hadisi na 5504. Kaga mun samu hadisin Abdullah bin Umar wanda shine ya zo a cikin Al-Adabul Mufrad. To kuma akwai hadisin Jabir, shine muka karanta. Sannan akwai hadisin Aisha, matar ma'aiki. Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ma ta ba da labarin wannan yaro. Ta ce, in talaka Rasulullah ila Ibn Sa'idin, manzon Allah ya tafi unguwar wannan yaron, falam yajidhu, bai same shi ba. A labarin Aisha kenan. Akwai lokacin da manzon Allah ya tafi gidan wannan yaro, da ya tafi bai same shi ba. Tana yiwa karon farko kenan. Fara'a ummuhu, manzon Allah sai ya ga mahaifiyar yaron, fasa'alaha, sai manzon Allah ya mata tambaya game da ɗanta. Faƙala, sai ta ce, walattuhu a'waru maktunan, walattuhu a'wara maktunan, na haifi yaron nan idonsa ɗaya a shafe, sannan kuma na haife shi da kaciya. Ala ad'u laka, ala ad'uhu laka, ko dai in kira maka yaron? Kala, sai manzon Allah ya ce, bala, kira min shi. Kala, ya ce, fada'athu, sai ta kira yaron. Wannan ya tau a Kitabul Fitan na Ibn Hanbal bin Ishaq. To baya ga hadisin Aisha, kaga mun karanta hadisin Abdullah bin Umar, ga hadisin Jabir, ga hadisin Aisha, sannan akwai hadisin Hafsa, matar manzon Allah.
Yar Abdullahi bin Umar. Shi kansa Sayyidina Umar ya rawaito hadisin. Wannan yana daga cikin labarin da ɗansa Abdullahi bin Umar yake bayarwa. Mutum na shida shine Hussein bin Ali. Al-Husayn bin Ali, jikan manzon Allah, shi ma ya ba da labarin. Sannan akwai Abdullahi bin Abbas, shine mutum na bakwai. Akwai Abu Zar al-Ghifari, shine mutum na takwas. Sannan akwai Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud shine mutum na tara, shi ma ya ba da labarin wannan yaron. Akwai Abu Tufail. Abu Tufail shi ma ya ba da labari, inda shi ma sahabi ne. Mutum na 11 shine Amir bin Wathila, shine Abu Tufail. Sannan akwai Zaid bin Harisa, sahabin manzon Allah. Kaman Zaid bin Harisa a riwayar da ya kawo, kaga mutane 11 kenan. Yace qala an-nabiyyu li ba'd ashabihi, ana zaune sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wasu sahabbansa, ya ce musu intaliq, ku zo mu tafi. Fantalaka Rasulullahi wa ashabuhu ma'ahu, sai manzon Allah ya tafi da sahabbansa suna tare da shi, hatta dakhalu baina ha'itaini fi zuqaqin tawilin, har dai suka iso tsakanin wasu itatuwan dabinai, kamar wato shinge biyu, gonaki biyu ne, akwai hanya mai matsatsi a tsakani, kuma hanyar tana da tsawo, at-tariqu dayyiq shi ake ce ma az-zuqaq. Fa dakhalu ila dari, suna ta bin wannan hanya har dai suka shigo wani gida. Kaga ya nuna cewar gidan da yaron yake yana bayan gari, yana da ɗan nisa. Falam yarau fi dari ahadan gaira imra'atin wahida, ba su samu kowa a gidan ba sai wata mace guda ɗaya. Wa idza qirbatun azimatun mal'a ma'an, ga matar tsohuwa ce, sannan ga wata randa katuwa kuma an cika ruwa, an cika ta da ruwa. Sai suka tambaye ta, ma nara qirbatan, suka ce nara qirbatan wala nara hamilaha, kallimul mar'a. Duk yanda aka yi akwai mai ɗiban ruwa, saboda wannan babban randan matan nan ba za ta iya wahalar ɗiban ruwa ta cika shi ba. Saboda haka a tambayi matan. Aka tambaye ta, wa ke ɗebo miki ruwa? Fa asharatul mar'atu ila qatifatin fi nahiyati dar, sai ita matan ta nuna musu gefen gidan, ta yi musu ishara da hannu, ga wani, ga yaron can yana kwance, ya ruhu da mayafi. Faqamu ila alqatifa, suna tahowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba, suka iso ga wannan shimfiɗa da yaron yake kwance a kai, ya ruhu da mayafinsa. Fa kashafuha, suka buɗe, manzon Allah da ya buɗe mayafin, fa idza tahtaha insanu, sai ga wato dan adam, ga mutum ne yana kwance. Suka ga wannan yaron. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi ya iso ga yaron yana kwance. To amma kuma a lokacin da Annabi ya iso gare shi, manzon Allah bai ji wata kalma da yake faɗa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ganin sa ya ce shahal wajhu, ya ce babu shakka fuskar sa tayi muni. Wannan kalma da Annabi ya faɗa, sai yaron ya ce ya Muhammad, lima tafhashu alayya, dan me ka munana min halitta, dan me zaka ce fuskata ba ta da kyau? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni khabba'tu laka khaba'an, na ɓoye maka wani abu, fa akhbirni ma huwa, ka bani labari me nake ɓoye da shi. Wa kana nabiyyu qad khabba'a lahu suratat dukhan, Annabi ya ɓoye masa suratul dukhan. Fa qala, sai yaron ya ce ad-dukh, kaga ya kusa ya canka. Yana cewa ad-dukh, sai manzo Allah ya ce ikhsa ahir, manzo Allah ya ce ya isa, masha Allahu kana, manzo Allah ya ce abin da Allah ya nufa shi zai tabbata. Sun man sarrafa, sai manzo Allah ya juya ya bar gida. To wannan ta riwayar da aka samu na Zaid bin Harisa, sahabin manzon Allah, kaga mutum 11 kenan. Sannan akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, akwai hadisin Abu Zarr al-Ghifari. Riwaya ta tazo ta Abu Zarr tana al-Musnad al-Imam Ahmad. Sun qala lahu Rasulullah, Annabi ya ce masa inni khabba'tu laka khaba'an, na ɓoye maka wani abu, ka gaya min me na ɓoye. Kaga Annabi yana masa jarabawa ya gane ko gaskiya ne yana iya faɗin wani abun da ke ɓoye. Manzon Allah yana so ya gwada shi. Manzon Allah ya ce na ɓoye wani abu, Ina so ka gaya min menene. Kamar yadda ya taho ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Gharib al-Hadis, juz'i na 2, shafi na 51. Lokacin da annabi ya ce na ɓoye maka wani abu, ka gaya min me na ɓoye, sai ce addukh. Arada an yaqula ad-dukhan falam yastati. Yana so ya ce ad-dukhan, ya kasa, sai yana cewa addukhu, addukhu. Shine sai manzon Allah ya ce ihsa fa innaka lan ta'du wa qadraka. Manzon Allah ya ce ba za ka taba iya ƙetare iyakarka ba, kana da iyaka, ba za ka iya ba. Al-Imam an-Nawawi a sharhin hadisin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam unguwar Yahudawa saboda ya gano gaskiyan Abdullah bin Sa'id, yana juz'i na 18, shafi na 49, ya ce as-sahihul mashhur annahu admara lahu ayat ad-dukhan. Wato akwai wata aya ce a suratul dukhan, ita wannan ayar ita ce annabi yake so ya mai jarabawa da ita. Ita ce aya ta 10 ta suratul dukhan. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Qala wa fihi kanat suratul dukhan maktuba fi yadihi. Akwai waɗanda ke cewa annabi ya rubuta wannan ayar a hannunsa, ya rubuta suratul dukhan a hannunsa. Wakila kataba al-ayata fi yadihi. Akwai riwaya da tace ayar ce kadai, ita wannan aya ta 10 ita ce kadai annabi ya rubuta a hannunsa. To yana so ya gaya mar, ya ce na ɓoye maka wani abu, kaga kenan ya rufe hannunsa, me ke cikin hannuna? Sai yana ƙoƙarin ya canka addukh addukh, kaga ya kusa. Sai manzo Allah ya ce ba za ka ƙetare iyakan da Allah ya maka ba. Alqadi Iyad ya ce asahhul aqwali annahu lam yahtadi min al-aya, bai iya gane wannan ayan ba, allati admara an-nabiyyu illa li hadha al-lafz an-naqis ala adati al-kuhani. Al'ada ce ta bokaye, boka ba zai iya baka labarin cikakken abu ba sai dai na ƙasashe. Saboda haka sai ya iya gano wani abu kaɗan daga ciki, amma bai iya kawo ƙarshensa ba. Iza alqa shaytanu ilaihim bi qadri ma yaqtafu qabla an yudrikahu Shihab. Gwargwadon abin da aljani ya iya samun labari daga wajen mala'iku kafin tauraro ya iso gare shi, ya jefa ma boka. Ya dullu alaihi qawluhu, shi yasa manzon Allah ya ce ihsa. Dama wannan kalma ce da ake faɗa ma kare. Idan aka ce ihsa, wato khasa'atil qalb, yani ba'atahu, kamar manzon Allah yana cewa tafi ka bani guri, shine ma'anar ihsa, tafi ka bani guri, ba za ka iya ba, ba za ka iya faɗin abin da ke cikin hannuna ba, ba ka iya sanin me ke cikin hannuna. Shine manzon Allah ya ce falan ta'adu wa qadraka, ba za ka ƙetare iyakarka ba. A daidai wannan lokaci manzon Allah ya gane yaron boka ne, bokanci ne kawai tare da shi, amma ba wai shine ad-dajjal ba. Shi yasa manzon Allah ya ce falan ta'adu wa qadraka, ba za ka ƙetare iyakarka ba. Wato alqadar alladhi yudriku al-kuhanu min al-ihtida'i ila ba'd shay, kamar sauran bokaye ne, yanda boka zai iya dan faɗin wani abu kaɗan, amma ba zai iya faɗin cikakken sa ba. Shine manzon Allah ya ce iyakar abin da kai ma za ka iya kenan, ba ka iya sanin cikakken al'amari. Wala yasulu bihi ila bayani wa tahqiqi umur al-ghaib, babu wani bokan da ke iya tabbatar da al'amura na gaibi. Fa daidai wannan lokaci ne sai na Umar ya ce masa da'ani ya Rasulullah adribu unuqahu. Wannan riwayar Abu Zar al-Ghifari. Kaga duk hadisin labarin da waɗannan sahabbai suke bayarwa sai zama iri ɗaya ne, wanda shi ke tabbatar da gaskiyar wannan labari. Manzon Allah sai ya ce in yakunhu falan tusallata alaihi, in ya tabbata yaron nan shine ad-dajjal, to ba za a taba iya baka damar kisan shi ba, ba za ka iya ba. Wa in lam yakunhu, in ko ba shi ba ne, fala khaira laka fi qatlihi, babu alkhairi don ka kashe shi. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir a farkon suratul Dukhan, Ibn Kasiri yayi magana game da shi wannan yaro, yana cewa Ibn Sayyadin kashifun ala tariqatil kuhani bilisanil janni. Kaga yana tabbatar da wannan yaro yana cikin bokaye. ولهذا قال هو الدخ، يعني الدخان، فإنها عرف رسول الله. Shine Ibnu Kasir ya ce daidai wannan lokaci manzon Allah sai ya gane Maddatahu wa annahu shaytaniyya. Manzon Allah sai ya gane asali wannan yaro ba shine ad-dajjal ba, yana tare da al'amari ne na shaidanu wanda ke kama da bokaye. Shi yasa manzon Allah sai ya ce ikhsa falan ta'du wa qadraka. Babu shakka annabi ya tafi unguwar wannan yaro akai-akai kafin gaskiyar al'amarin yaron ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Abu Sa'id al-Khudri, da shine mutum na 12. Abu Sa'id al-Khudri shi ma sahabin manzon Allah ne. Yace laqiyahu Rasulullah wa Abubakar wa Umar fi ba'd turuqil Madina. A riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri ya ce akwai lokacin da annabi ya haɗu da wannan yaro a wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Kaga wannan ya gwada cewar ba wai tafiyar da manzon Allah ya yi unguwar yaron ba. Annabi ya taɓa haɗuwa da yaron a wata hanya daga cikin hanyoyin cikin garin Madina. Sai manzon Allah ya ce masa atashhadu anni rasulullah, shin ka shaida cewar ni manzon Allah ne? Faqala huwa, sai shi yaron ya ce atashhadu anni rasulullah, ni ma ka shaida cewar manzon Allah ne? Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce amantu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Manzon Allah sai ya ce na yi imani da Allah, na yi imani da mala'ikun Allah, na yi imani da littafan da Allah ya saukar, na yi imani da manzannin Allah, na yi imani da ranar ƙarshe. Manzon Allah sai ya bashi wannan amsa, sai ya ce matara, me kake gani? Kala, sai yaron ya ce ara arshan alal ma'i, ina ganin ƙaragar mulki amma akan ruwa. Sai manzon Allah ya ce tara arsha iblisa, tara arsha iblisa alal bahari, kana ganin ƙaragar mulkin iblis akan teku. To kaga nan an gane kenan, domin iblis yana da fadar mulkinsa a nan duniya, babu shakka a cikin teku ne. Wannan ya inganta cikin hadisan manzon Allah, ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali wannan hadisi, manzon Allah ya ce masa kana ganin ƙaraga akan ruwa, to kaga ƙaragar mulki na iblis alal bahari. Manzon Allah ya ce a cikin teku. Kaga ya nuna cewar fadan mulkin iblis ba a doron ƙasa yake ba, yana cikin teku ne. Allah ka tsare mu daga sharrinsa. Sai ce masa matara, me kake gani? Sai ya ce ara sadiqaini wa kaziban aw kazibaini. Ya ce ina ganin gaskiya biyu, ƙarya guda, ko ina ganin ƙarya biyu, gaskiya ɗaya. Kaga yana faɗin gaskiya, ya ce masa wani lokaci nakan ga gaskiya, wani lokaci nakan ga ƙarya. Ya faɗa wa annabi gaskiyar magana. Kuma haka boka yake, yana iya cankar magana ta dace, yana iya faɗin maka ƙarya, ƙarya kuma tafi yawa. Kamar yadda manzon Allah ya ce idan a cikin 100 abin da zaka samu na gaskiyarsa ba ta wuce guda ba, sauran duk ƙarya ne. Allah ya kare mu. Sai manzon Allah ya ce lubisa alaihi, wannan yaro wato an rikitar masa al'amari. Sai manzon Allah ya ce da uku ƙyale shi. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana sahihu Muslim, yana babu zikir Ibn Sayyad, hadisi na 2925. Babu shakka Ibn Sayyad ba shine ad-Dajjal ba. Wannan shine abin da ya tabbata, duk da cewar magana ce mai tsawon gaske. Domin Ibn Sayyad ɗin nan, yaron nan daga baya ya musulunta. Ya musulunta, kuma bayan ya musulunta ya tafi aikin haji. Da Abu Sa'id al-Khudri suka yi tafiya aikin haji. Bayan ya tafi aikin haji, ya halarci yaƙe-yaƙe da aka yi na kai musulunci sassan duniya. To kaga magana cewa ka danganta shi da Dajjal bai mata so ba. Baya ga haka yana da yara, daga cikin yaransa akwai tabi'in tabi'ai, babban malami da ake kiransa Umaratu bin Abdullah bin Sayyad. Umaratu bin Abdullah bin Sayyad babban malami ne min khiyaril muslimin, almajirin Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib ko babban tabi'i ne. Sannan wannan malamin, yaron wannan Umaratu bin Abdullah bin Sa'id, malamin al-Imam Malik ne. Al-Imam Malik yayi karatu a wajensa. In ka dubi Usdul Gabati, littafin tarihi na Ibn al-Asir, a mujallar na 3 shafi na 187. To sai mu ci gaba da hadisin. Qala Salim, Salim yaron Abdullah bin Umar ya ce qala Abdullahi, babansa kenan. Sai Abdullahi bin Umar ya ce qaman nabiyyu fin nasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a cikin mutane. Wato annabi ya miƙe yayi huɗuba, yayi huɗuba ga mutane. Kaga ya gwada cewa al'amarin yaron yayi girman gaske, saboda duk gari an san al'amarin yaron. Shi kansa manzon Allah yana tsoron kada fa yaron nan shine ad-dajjal. Shi yasa annabi yake ta tafiya, yake ta tafiya unguwar wannan yaro saboda ya samu wani abu. In ya samu wani abu zai iya gane cewa yaron ad-dajjal ne ko ba ad-dajjal ba ne. To da annabi ya tabbatar da al'amarinsa, annabi ya miƙe a cikin mutane yayi huɗuba. Fa afna ala Allah, manzon Allah yayi yabo ga Allah bima huwa ahluhu, da abin da Allah ya cancanta a yabe shi. Idan aka ce bima huwa ahluhu, ayi yabo ga Allah da abin da ya cancanta ayi yabo ga Allah, saboda ba kowane yabo ne ya dace ga Allah ba, sai yabo wanda ya dace da siffofin Allah da kuma sunayensa, wanda ya dace da yabo irin na manzon Allah. Sun mazakarar Dajjal, sai annabi ya ambaci al'amarin ad-dajjal. Dama shi ake tsoro, ad-dajjalu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, inni unzirukumuhu, ni ina muku gargaɗi game da ad-dajjal. Wa ma min nabiyyin, kuma babu wani annabin Allah illa wa qad anzara qaumahu, face sai da ya gargaɗi ga jama'arsa. Manzon Allah ya ce, laqad anzara Nuhun qaumahu, annabi Nuhu alaihi salam shi kansa sai da ya gargaɗi ga jama'arsa. Wanda annabi Nuhu shine manzo na farko ga mutane. Annabi Nuhu alaihi salam sai da ya gargaɗi game da ad-dajjal. Wannan ya nuna maka ad-dajjal hadarin sa yana da girma. Idan aka ce babu wani annabi face yayi gargaɗi game da shi, kaga ya gwada cewa al'amarin ad-dajjal yana da girman gaske. Saboda haka yasa manzon Allah ya karantar da mu addu'ar da za mu riƙa yi kafin mu yi sallama a kowace sallar farilla. Ka kaddara mutum yana addu'an nan sau 5 a rana. Sau 5 a rana kana addu'a kana neman tsarin Allah game da sharrin ad-dajjal. Ana fatan Allah zai kuɓutar da kai. Don haka yasa wannan addu'a take da muhimmanci. Manzon Allah yana gaya mana hadarin ad-dajjal. Me yake nuna maka hadarinsa? Ma min nabiyyin illa wa qad anzara qaumahu. Babu wani annabi, inji manzon Allah, babu wani annabi face sai da ya gargaɗi jama'arsa game da ad-dajjal. Sai manzon Allah ya ba da misali ya ce laqad anzara Nuhun qaumahu. Kaga sai ya gaya mana manzo na farko, annabi Nuhu kansa yayi gargaɗi ga mutanen shi. Sai ya ce walakin sa'aqulu lakum fihi qawlan. Manzo Allah ya ce sai dai zan gaya muku wata magana game da ad-dajjal, lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi. Babu wani annabin da ya taba faɗin wannan magana ga jama'a shi. Kaga an samu wani ilimi daga manzon Allah wanda annabi kadai ya samu wannan ilimi. Sai manzon Allah ya ce ta'lamuna annahu a'waru, ku sani shi ad-dajjal mai ido ɗaya ne, wa anna Allah laysa bi a'wara, shi ko Allah maɗaukaki ba mai ido ɗaya ba ne. Wannan yana cikin hujjojin Ahlus sunna da suke tabbatar da Allah subhanahu wataala yana da idanu biyu, idanu da suka dace da girmansa. Saboda manzon Allah ya ce ad-dajjal mai ido ɗaya ne, ku sani Allah maɗaukaki ba mai ido ɗaya ba ne. Wannan hikima ce ta Allah, domin ad-dajjal zai samu iko kan abubuwa da yawa, zai yi abubuwan mamaki, amma abin da zai gwada maka cewar ba Allah ba ne, don zai gaya mutane shine Allah. Abin da zai gwada maka ba Allah ba ne, yana da aibu a jikinsa bai iya maganin shi ba, yana da aibu a tare da shi bai iya maganinsa ba. Kaga ya nuna ba mai gaskiya ba ne. To abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah sai zama an samu hadisai kashi biyu. Wani ido ne ya zamanto aka shafe? A nan fahimta ta farko, yadda hadisi ya zo daga manzon Allah, hadisin da aka samu daga manzon Allah, ad-dajjalu a'warul ainil yumna. Shi ad-dajjal idonsa na dama shine wanda aka shafe. A wannan ya samu hadisin Abdullah bin Umar da muke karantawa ɗin nan, hadisin Abdullah bin Umar, wa ashara bi yadihi ila ainihi. Domin Abdullah bin Umar cikin wannan hadisi da muke karantawa, a riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari, riwaya zama tana da ƙari, ƙarin da bai kawo a nan ba. Abdullah bin Umar ya ce zukirar dajjalu inda nabi faqala inna Allah la yakhfa alaikum Shi Allah ba zai ɓuya gare ku ba a ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce inna Allah laysa a'war, laysa bi a'wara, shi Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Wa ashara bi yadihi ila ainihi, sai manzon Allah ya nuna idon. Manzon Allah ya ce Allah ba mai ido ɗaya ba ne, sai manzon Allah ya nuna idanu biyu. Wato yana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala idanunsa biyu ne. Wa laysa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah. To sai manzon Allah ya ce wa innal masihad Dajjal a'warul ainil yumna. Hadisin Abdullah bin Umar kenan. Wannan hadisin da muke karantawa a riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, yana inda al-Imam Bukhari yake fassara cewar Allah wali tusna ala aini, inda Allah yake magana game da tarihin Annabi Musa alaihi salam. Hadisi na 6858, kuma yana Sahihu Muslim, babu dhikr Ibn Sayyadin, hadisi na 2244. Abdullah bin Umar ya ce faqama Rasulullahi fi nasi, kamar yadda ya zo a nan karatun da muke, manzon Allah ya miƙe a cikin mutane, fa asna ala Allah bima huwa ahluhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi yabo ga Allah da abin da Allah ya cancanta a yabe shi. Sun zakarar Dajjal, sai ya ambaci labarin ad-Dajjal, fa qala, sai ya ce inni la'unzirukumuhu, ni lalle mai gargaɗin ku ne game da shi. To har dai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walakin aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi. Zan gaya muku wata magana game da ad-Dajjal, wannan maganar babu wani annabin da ya taba gaya wa mutanen shi. Ta'allamu, wannan shine yanda ya taho a wancan riwaya, amma a nan sai ya ce ta'lamuna, ta'allamu annahu a'waru, ku sani, wato ya kamata ku sani shi ad-Dajjal mai ido ɗaya ne. Wa anna Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bi a'wara, shi ko Allah mai albarka da ɗaukaka ba mai ido ɗaya ba ne. To wannan hadisin Abdullah bin Umar kenan, wanda ya nuna cewar ad-Dajjalu a'warul ainil yumna, idonsa na dama shine Allah ya shafe. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik. Waɗannan hadisai guda biyu suke tabbatar da ad-Dajjal idonsa na dama shine wanda aka shafe. To akwai kuma riwayar Huzaifa, akwai hadisi da aka samu na Huzaifa. Shi kuma Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-Dajjalu a'warul ainil yusra, shi ad-Dajjal idonsa na hagu ne aka shafe. Yana cewa ma'ahu jannatun wa narun, idan ad-Dajjal ya bayyana zai zo tare da aljannarsa da kuma wutan shi. Ad-Dajjal yana da aljannar shi, yana da wutansa. Sai manzon Allah ya ce fanaruhu jannatun, wutan ad-Dajjal ita ce aljanna, wa jannatuhu narun, aljannar da ad-Dajjal yake nuna wa mutane wannan aljannar wuta ce. Saboda haka idan ma ad-Dajjal ya bayyana kana da rai, idan ya nuna maka wuta, wato kai ƙoƙari ka fada kawai. Manzon Allah ya ce wannan wutar ita ce aljanna. Idan ya nuna maka aljanna, to ba aljanna ba ce. Idan ka yadda ka bi shi, wannan aljannar da ya nuna maka wuta ce. Wannan ya zo ta bayanin manzon Allah, hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim ya ware, babun fi sifati dajjali, babi game da siffar ad-Dajjal. Ya kawo hadisin 169 da kuma hadisin 2828. Idan ka dubi Fathul Bari, idan yanzu muka dubi waɗannan hadisai, hadisin Abdullahi bin Umar da Anas bin Malik, hadisai ne da suka inganta. Manzon Allah ya ce ad-Dajjal idonsa na dama shine aka shafe. Amma hadisin Huzaifa bin al-Yaman, hadisin da ya zo daga Huzaifa, kuma hadisin shi ma ya inganta, shi kuma yana cewa ad-Dajjalu a'warul ainil yusra, idon ad-Dajjal da aka shafe shine na hagu. Ya za mu yi mu hada? Shine sai Ibnu Hajar ya kawo bayanin malaman sunna game da waɗannan hadisai. Yace kilta ainai dajjal ma'ibatun, babu shakka duka hadisan sun inganta daga manzon Allah. Wato abin da annabi yake tabbatarwa, duka idanu biyu na ad-Dajjal suna da aibu, duka idanunsa biyu suna da aibu. Ihdahuma bi dhahabi nuriha, ɗaya daga cikin idanun gaba ɗaya an shafe, babu shi. Wal ukhra, ɗaya idon kuma fa Binutu'iha wa qudratiha, ɗaya idon ad-Dajjal ya fito waje, ya zama yana da girma sannan kore. Saboda haka shi ma ido ɗayan yana da aibu, wato duka idanu biyun duk kowannensu yana da aibu. Wannan shi yake karantar da mu cewa ad-Dajjal babu shakka zai auku, labarinsa ya zo ta hadisai bila adadi. Domin haka aqidar Ahlus sunna ne ka yadda da cewar ad-Dajjal zai bayyana, babu ruwanka da yaushe ne, kai dai kai fatar Allah ya kare maka imani kawai. Amma wajibi ne musulmi ya gaskanta maganar manzon Allah. Ƙaryata hadisin manzon Allah yana da haɗarin gaske, Allah ya kare mu. Sai mu je hadisi na gaba. حدثنا موسى ya ce حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا وهيب بن خالد البصري قال حدثنا جعفر بن محمد عن أبيه. جعفر بن محمد ya karɓo wannan hadisi daga mahaifinsa Ja'far bin Muhammad, ya karbo hadisin daga babansa shine Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Saboda haka Ja'far bin Muhammad jikan manzon Allah ne. Wato wannan hadisin na jikan annabi ne, jikan annabi sallallahu alaihi wasallam shine Ja'far bin Muhammad. Muhammad din shine Muhammad bin Ali. Ja'far din Muhammad bin Ali bin Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib shine ake kira Abu Ja'farin, Abu Ja'farin wanda ya fi shahara da Al-Baqiru. Al-Baqiru shine mahaifin Ja'far bin Muhammad. An Jabirin, ya karbo hadisin daga Jabir. Kaga jikan manzon Allah ya taho yana karatu wajen Jabir bin Abdullah, sahabin manzon Allah, tunda shi bai yi zamani da Annabi Muhammad ba, amma ya ga sahabin manzon Allah, da shi da babansa sukan zo majalisin Jabir. An Jabirin, saboda haka akwai ranar da suna majalisin Jabir. Kala, sai Jabir ya ce, kana nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza kana junuban, idan ya kasance da janaba, ya subu ala ra'sihi, yana zuba ma kansa ruwa, salasa hafanatin min ma'in. Idan zai yi wankan janaba kenan, manzon Allah yakan kamfaci ruwa sau uku, shine salasa hafanatin min ma'in, sai ya zuba ma kansa ruwa. Wannan shi yake nuna cewar idan ka zo wankan janaba ya kamata ka zuba ma kanka ruwa sau uku. Sai Alhassan bin Muhammad ya ce, Aba Abdullah, ya ce, ya kai baban Abdullah, inna sha'ari aksaru min zalika, ya ce gashin kaina ya fi bayaninka, wato ya fi ƙarfin a zuba masa ruwa sau uku. Zuba ruwa sau uku ba zai jiƙa min kai ba, yake gaya ma Jabir. Wa yake gaya ma Jabir haka? Jikan manzon Allah yake gaya ma Jabir cewa ni mutum ne mai yawan suma, kamfatar ruwa uku a lokacin wankan janaba ba zai min ba. Wa daraba bi yadihi ala fakhidh al-Hasan, sai Jabir ya bugi cinyar al-Hasan. Kaga mun sake dawowa ga ainihin mahallu shahidi. Sai Jabir sai ya bugi cinyar jikan manzon Allah, da ya bugi cinyarsa sai ya ce, ya bina akhi, ya kai dan dan uwana. Wata yana nufin ya kai dan Sayyiduna Ali, Sayyiduna Ali ko dan uwana ne, saboda ni da Sayyiduna Ali sahabban manzon Allah ne. Shi yasa ya kira shi ya bina akhi, ya kai dan dan uwana, domin sahabbai yan uwan juna ne. Yace ya kai dan dan uwana, kana sha'arun nabiyyi, kana ganin kana da suma, to ai sumar manzon Allah aksara min sha'rika, ya fi sumanka yawa, wa atyab, kuma ya fi sumanka kyau. Kaga yake gaya masa cewa kakanka suman nashi ya fi naka, kuma kyan suman ya fi naka kyau. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabi ifadatil ma'i ala ar-ra's wa ghairihi salasan, shine hadisin 329. Ibn Hajar da yake magana game da wannan hadisin Fathul Bari a mujallar na farko shafin 316 ya ce fa ashara Jabirun ila anna ziyadata ala maktafa Maktafa bihi tanattu'un. Abinda Jabir yake nuna ma jikan manzon Allah, ka wuce adadin abin da annabi yayi shishigi ne. Ka wuce adadin abin da manzon Allah yayi shishigi ne. Shine abin da Jabir yake nuna masa. Yana nuna mar komai yawan sumanka, kamfatar ruwa uku ya ishe ka. In ka wuce uku ka yi shishigi, ƙarshenta waswasi ya kama mutum. Saboda da zaran ka wuce sunnar Manzon Allah, to shedan ya samu dama a kanka saboda ka faɗa tarkon shi. Daga nan waswasi ya kama mutum, sai mutum ya ta wanke kan nasa, sai ya wanke sau 20 saboda ya samu tabbaci da yaƙini. Amma inda za ka tsaya iya abin da manzon Allah ya faɗa, da ka tsira. Sai babi na gaba, babu man kariha an yaqa'uda wa yaquma lahu nasu. Babi akan mutumin da ya ƙi ya kasance yana zaune mutane suna tsatsaye a kan shi. Man kariha an yaqa'uda, mutumin da ya ƙi ya zama yana zaune, wa yaquma lahu nasu, alhali mutane suna mimmike wato a saman shi. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبو عوانة. Yace Abu Awana ya karantar da su wannan hadisi. Abu Awana shine Al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri, an al-A'mash, ya karbo hadisin daga al-Imam al-Ahmad A'mash shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi, an Sufyan, ya karbo hadisin daga Sufyan shine Talha bin Nafi'in al-Wasiti, an Jabirin. Har yanzu dai hadisin Jabir, shi wannan hadisin mun karanta shi a baya, shine hadisin 947. Jabir ya ce suri'a Rasulullah, an kada manzon Allah, shine suri'a, min farasin, daga wani doki. Annabi ya taɓa faɗuwa daga kan wani doki, bil Madinati, a garin Madina, ala jiz'i nakhlatin, ya faɗo a tushen wata bishiyar dabino. Fanfakkat qadamuhu, sai sawun annabi ya gurde, sai manzon Allah ya samu gurdewa. In fakkat qadamuhu, sawunsa ya gurde. Fa kunna na'uduhu, sai muka kasance muna zuwa gaida manzon Allah. Fa kunna na'uduhu, muna tafiya gaida annabi, fi mashrubatin li Aisha. Kalmar mashruba da damman ra'un ko a ce mata mashraba, duk waɗannan suna zuwa cikin hadisi. Abinda fassaransu yake shine al-gurfa, gidan Aisha, a ɗakin Aisha. Wannan fassarar ita ce mafi inganci. Sai muna tafiya gaida manzon Allah a ɗakin Aisha, saboda a ɗakin ta yake jinya. Li Aisha radiyallahu anha. Fa atainahu, sai muka zo gare shi, wa huwa yusalli qa'idan, manzon Allah yana sallah a zaune. Fa sallaina qiyaman, sai muka ga annabi yana sallah kawai sai muka bi shi. Idan sahabbai sun ga annabi yana sallah, bin shi suke, saboda fatan su dace da albarka. Fa sallaina qiyaman, muka yi sallar mu kuma a tsaye. Ta wannan sallah ta nafila kenan. Wannan sallar nafila ce, manzon Allah bai ce musu komi ba. Summa atainahu marratan ukhra, muka sake zuwa gaida manzon Allah a wani karo, wa huwa yusalli al-maktubata qa'idan, manzon Allah yana sallan farilla a zaune. Fa sallaina khalfahu qiyaman, sai muka yi sallah a bayan shi a tsatsaye. Fa auma'a ilaina, sai ya mana alama, ya mana alama shine auma'a da hannu, a niƙa udu, cewa ku zazzauna. Manzon Allah ya mana alama da hannunsa yana cewa ku zazzauna. Falamma qada salata, a lokacin da annabi ya gama sallah, qala, sai ya ce idza salla al-imamu qa'idan, idan liman yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan, kuma ku yi sallah a zazzaune. Wa idza salla qa'iman, idan yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, sai ku yi sallar ku a tsatsaye. Wala taqumu, kar ku zama kuna tsatsaye, wal Imamu qa'idun, alhali liman yana zaune, kama taf'alu farisu, kamar yanda daular Farisa suke yi, bi uzama'ihim, ga manyan su. Daular Farisa haka suke yi, idan babban mutum ne sai ya zama yana zaune, talakawa suna tsatsaye ko fadawa. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma abin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo shi a nan, saboda ƙarshen maganar ba farkonta ba, saboda mun ce wancan siffan sallan an riga an goge. Babu shakka abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, idan liman ya fara sallah a tsaye, Daga baya ya zauna, to ba za ku zazzauna ba, za ku ƙarasa sallan ku a tsatsaye. Amma idan ana cikin sallah sai ya zauna, idan ya fara sallah a zaune, za ku yi sallah a zazzaune dukkanku. Amma idan ana cikin sallah sai ya zauna, larura ta kama liman sai ya zauna, to ku ba za ku zauna ba, za ku ƙarasa sallah ku a tsatsaye. Wannan shine abin da ya inganta, wannan shine hukunci na ƙarshe. Asali wannan hadisin an goge hukuncinsa in ka dubi sharhinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah ya gafarta mana. Ba za mu ƙarasa ɗaya hadisin ba saboda lokaci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.